To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To karatunmu da muke tafe a cikin me ake ce mata ma fi awwal sajidina, farkon a awwal sajidina, mun yi zama na ɗaya, mun yi na biyu, yau za mu yi zama na uku a cikin awwal sajidina. Ko za mu tashi inda yake cewa an kawo manzan Allah, mala'ika Jibril ya zo ya gwada wa manzan Allah yanda Allah ya ce a rinƙa yin alwala. To sai ya zo ya gaya wa ya Sayyida Khadija, ya gwada musu da Imamu na Ali. To za mu ɗora inda ya ce ƙala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir ya ce ata Jabra'ilu alaihi salamun nabiyya, mala'ika Jibrilu, kamar ma mun yi wannan satin da ya wuce ko mala'ika Jibrilu ya zo wa annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama awwal ma atahu lailatul abin nan sabiti, ko farkon abin da ya zo masa lailatul sabiti, daren Asabar, wa lailatul ahadi, da daren Lahadi. Summa zahara lahu bi risalatillah, sai ya bayyana masa saƙon Allah yawmul ithnain, ranar Litinin. Fa allamahu wudu'a, ya gaya masa yadda Allah ya ce a rinka alwala, wassala, ya gwada masa yadda Allah ya ce a rinka sallah. Wa allamahu iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ya sanar da shi ayoyin farko na suratu Alaq. Wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 40 sana, a lokacin nan manzon Allah yana da shekara 40 daidai. Ga lamba ta ɗaya ya kawo mana ko ihda, yawwa, ya kawo mana lamba ta ɗaya a ina zuwa ta biyu. Kamil fi tarihi, wani littafi mai suna Alkamil fi Tarihi, juz'i na biyu, shafi ƙasa ne, shafin da muke 46. An lura kuma ƙalabin al'afiri, sadara ta biyu za ki ga a shafi na 46 ɗin, sadara ta biyu doguwa, ‘yar gajeriya kuma ta ƙasanta. To ta uku a nan muka taso. An lura karatun na uku ma yau na ji kamar nan mun yi, amma ba matsala dan an maimaita. Ya sanar da wa'allamahu iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama 40 sana, a lokacin manzon Allah yana da shekara 40 daidai, lokacin bi'ita kenan. An lura a abin nan sai ya zamo ya kawo mana littafin da ya samo wannan ruwaya, a ce Alkamilu fi Tarihi, juz'i na biyu, shafi na 50 zuwa na 51, da kuma Siratu Ibn Hisham, juz'i na ɗaya, shafi na 261. An lura sai ce summa ka anna awwal shay'in furida ko faradallahu min shara'i, kai ka ce farkon abin da Allah ya fara fallantawa min shara'i'il islami alaihi, abin nan na daga shari'o'in musulunci, alaihi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda yake ce mana al-iqrar bit tauhidi, iqrari da kalmatu la ilaha illallah a Muhammadur Rasulullah alwaliyullah, wal bara'atu min al-awthani, sai kuma yin tawaye daga gumaka. Kaga bara'a da wilaya aka fara sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Was-salatu, sannan sai aka sanar da shi salati, sallah. Wa anna salata lamma furidat, domin ita sallah lokacin da aka furidat alaihi, ko lokacin da aka fallanta ta a gare shi, abin nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atahu Jabra'ilu, malaika Jibril ya zo masa, wa huwa bi a'la Makka, yana saman Makka. Kamar yanzu a ce mutum in ya hau kan Dala za a ce yana saman Kano, in ya hau kan Goron Dutse za a ce yana saman Kano. Akwai wani guri a Katsina da idan mutum ya hau, amma shi kaman gini ne, amma in mutum ya hau kai yana gano ko ina a cikin Katsina. To shine kaman Gobarau ko Gobarau. To akwai yana bi a'alal Makka, kamar a ce yana saman Makka. Kuma wannan a'alal Makka ɗin nan ne ya tara abin nan mutanen Makka lokacin da aka ce fasu da abi ma Umar, bayan wanzur ashirar takal aqrabin, an yi fasu da abi ma Umaru, wanda ya hau kan dutse nan ma ya kira duk mutanen Makka ya ce ku zo. To da ya zama duk wanda yake da abun faɗa Yana hawa kan dutse ne sai ya tsaya. Akwai kalmomin da suke amfani da shi, sai jama'a su zo su ce ga wani can yana magana, jama'a je aji me yake cewa. To shi ma manzon Allah sai ya hau kan wannan dutsen ya tsaya, sai jama'a suka taru, sai ya ce musu yanzu inda abin in ce muku ga wasu mayaƙa sun bullo bayan garin Makka za su kawo hari, za ku gaskata ni? Suka ce sosai kuwa. Ya ce saboda me? Saboda ba mu taɓa zargin ka da ƙarya ba, ka taɓa mana ƙarya ba, ka taɓa mana maganar gangan ba. Sai ya ce musu to ina muku bishara da cewa ni annabi ne, manzo ne zuwa gare ku, Allah ya aiko ni in gargaɗe ku da azaba mai girma da take fuskantar wanda ya mutu bai amsa saƙon Allah ba. To sai wannan abin da ya shafi a alal Makka kenan, an lura fasu da abi matumar. To shikenan, tunda ba wancan batun za mu bari mu wuce. Yace manzo Allah huwa bi ala Makka a fa Hamza lahu bi buqatin fi nahiyatin. Hamza yana tare da shi a wani ɓangare, fi buqatin shine wani bigire, fi nahiyatin wani nahiya na daban, alwadi, nahiyatul wadi, a wani ɓangare na daji. Kamar misali in aka ce a Dala, kaga ai suna da makotaka, inda a ce duk nan ba gini da Lala da Goron Dutse, za a iya cewa ga wani can akan Goron Dutse, sai wani ya hango shi yana kan Dala, tunda duk sama ne. To haka Hamza ya gano manzon Allah yana kan abin da ya shafi wannan a alamar kaɗin, shi ma yana wani ɓangaren a cikin daji. Fanfajarat fihi ainun, sai idanuwar ruwa ta kece a wani waje inda gun ba ruwa, kawai sai aga ruwa yana bullowa a wajen. Fatawadda Jabra'ilu, mala'ika Jibril sai yayi alwala. An lura, wa huwa yanzuru ilaihi, shi kuma manzon Allah yana kallon mala'ika Jibrilu li yurihi kaifa tuhur lis-salah, dan ya gwada masa ya ake alwalar sala. An lura, kaifa tuhur lis-sala, yaya ake yin alwalar sallah. Kun lura da wannan magana? Yawwa, yace manzon Allah yana kallon sa, mala'ika Jibrilu Allah ya turo shi je ya alwala irin yanda yake so manzon Allah ya rinka. In ban manta ba, oke ba da ku muka yi ba, a sujudu alal ard ne muka ce sai aka turo ma ya kawo masa bayan ya yi alwala, ya kawo masa turba husainiya wanda ya ce a ita kuma zai rinka sujuda a kai. To wannan bai kawo batun ba, kawai ya kawo bidayatul wahayi ne kawai. To shikenan, sai mala'ika Jibril ya yi alwala, manzon Allah yana kallon sa kaifa abin na at-tuhur lis-salah, ya ake alwala in za a sallah. Summa tawadda Rasulullah, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya alwala mithluhu, irin yanda Jibril yayi. Thumma qama Jibril alaihi salam, sannan mala'ika Jibril ya tashi fa salla, ya salla bihi tare da annabi. Wa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam bi salatihi, manzon Allah ya salla irin yanda Jibril yayi. Sun man sarafa, sannan manzon Allah ya juyo. Wa ja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Khadija, manzon Allah ya zo sai da Khadija sallah ta sauka da duminta, ita ce ta farko. Allahu akbar. Fa allama hal wudu, ya zo ya yi alwala irin yanda mala'ika Jibril nan yayi, yasa sai da Khadija ta yi alwalan musulunci. Daga Jibril sai wa? Daga manzon Allah sai wa? Mi mata salati. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad. Yana zuwa gida ya sanar da ita alwala, sun masalla biha, sannan ya yi sallah tare da ita. Fa sallat bi salatihi, ta yi sallah irin sallar manzon Allah. Waye farkon sallah? To a wannan musulunci. Amma kai wannan karatu wasu za su ji shi rangaɗaɗa, wasu kuma za su ji shi kai. To shi kenan, amma ko sun ji shi kaman guduma, zai zama masa kuma gudunmawa. Allura kaga yanzu mai rabo sai ya gane ga gudunmawa ta zo daga Allah. Shikenan, sai ce mana ta yi sallah irin sallar manzon Allah. Akwai namba da ya sa ko? Namba ne, namba me? To ya kawo bayanin gashi nan tun daga a wannan littafin Alkamil Ziyara. Dama ya sa namba na ɗaya wa namba 1 da 2. In kun lura, bayan ya sa namba ɗaya sai ya wawi ko? To kaga wancan a fihirasa ɗaya ce. Sai ya ce mana wata wasala Khadija as-saira khalfa Muhammadin, sai da Khadija kubra ta yi muwasala ta as-sairi, ma'ana tafi da al'amura rayuwa, khalfa Muhammad, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa tawakibu masiratahu, sai da Khadija kubra ta kwafi rayuwar manzon Allah, shine kuma kwafar irin kaman hoton yaƙin ɗauka da ka ganta, in magana ce annabi za gani, in tafiya take annabi za gani, komai in ka gani sai dai shiga ta bambanta sai da Khadijatul Kubra da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine tawakaba masiratihi ko masiratahu, ka gani ta kwafe Taku na manzon Allah. Kuma wa menene kuna gani kuwa? Wata sama khutahu, sannan takwafi shine dai da tawakaba ta nutse a cikin koyarwar manzon Allah, ta narke a annabi. Watara sama khutahu, takwafi takun manzon Allah, ma'ana duk inda manzon Allah ya cire kafa nan take sawa. Ta tahadda ma'ahu diyanati qaumiha, da ita da annabi ta tahadda suna jayayya, suna sukan diyanati qaumiha, ma'ana tana inkarin addinin mutanen da suke rayuwa a ciki. Kamar yanzu misali, ba su sai sukan yawan cewa da yan uwa ba ma so magana Najeriyanci cikin yan uwa, to shine ya tahadda diyanata qaumihi li atba'ihi, ma'ana yana inkarin addini. Daman shi addini ba wani abu ne ba a gaya ma wani abu ka rinka daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne. Shi yasa ake cewa a abin nan, a fara'aital manittakaza ilahahu hawahu, shin ko kaga wanda ya riƙi zuciya, san zuciya sai ya zama masa ilah, abin bauta? To ko san zuciyarka za ta iya zama ma ubangiji, ko matarka ta zama ma ubangiji, ko abokinka ya zama ma ubangiji, ko ƙawarki ta zama miki ubangijiya. Baba da baba da Allah da annabi su faɗa ta yi mursisi, amma daga ƙawarta ta ce ƙawata ai kaza da kaza, sai ga ta kama daram. Wani lokacin ma idan ya zamo kamar mace ko namiji ma, in ya zamo bijirarsa ta yawa, sai a haɗa shi da ƙawarsa ko abokinsa. In mace ce a haɗa ta da ƙawarta, su ne za su ba shawara, sai ga kuma yana ɗauka a gani ko. To su ne. To saboda haka sai da Khadija ta narke a cikin tarbiyyar manzon Allah, ta kwafi kuma khutahu, taku na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Qur'ani aka ce mana abin nan, la tattabi'u khutuwati shaytan, yawwa, kakku bi khutuwati shaytan, sunnar shaytan. Shaytan ɗin nan akwai mai motsi fa, mun taɓa faɗa ko? To ta tahadda ma hudiya na ta qaumiha, tana inkarin addinin da mutanen da suke ciki, kama ta tahaddat Maryamu ibnati Imran, kamar yadda ka san Maryam yar Imrana ta yi inkari, ta ƙi yin addinin mutanenta, wa Asiya bintu Muzahim, da Asiya bintu Muzahim, da kasancewa ita ma ta rayu ƙarƙashin inkarin addinin da mutanenta suke. Ta tahaddar shirku, tana jayayya da shirka, wal wathaniya, da bautar gumaka, fi awaji azumatiha, a tsororuwar ganin darajar girman gumaka. A daidai lokacin da ake ganin girman darajar gumaka, ita ta ce bata yarda da ita ba. Aka ce la ilaha illal, matsa da kusa da mu, kada gunki ya halakar da ke. An lura, kamar misali farkon hawan Buhari mulki ko, ai kun ga yana iwaji azamatihi, ya afka malam Zakzaki, yana tsoro ruwan farin jininsa, tsoro ruwan soyayya da al'umma suke masa, ya taɓa malam Zakzaki. To waye zai iya zuwa ya zungure shi a wannan lokacin? Ba Buhari ba, mutane ma kaɗai sun ishe ka. In ka ce Allah ya tsiniya Buhari, a ce da wa Allah ya haɗa ka in ba su ba, oh, da jifa da waye. An lura, amma mu yana taɓo malam Zakzaki, to yana tsoro ruwan farin jinin nasa, ya maka sakara, maka zunguro kugu shege. Aka ce kai ana ƙaunarsa ma, muka ce da shi ƙauno mato. An lura, aka ce yana da masoya, muka ce masoyo mato. A kafa wata waƙiyar ta abge. An lura, na ce waƙi o mato. To shine da sai da Khadijatul Kubra haka ta yi, ana tsoro ruwan ganin girman gumaka, ita ta yi masa tawaye. Saboda mene? Manzo Allah ya zo da sako. Kana iya cewa sai da ta wajen da aka fara gani a aikace kyamar gumaka da kyamar mai bautar abin da ya shafi winki. Fi auji azumatiha, a tsoruwan girman, kulura da wannan auji din, wa fi aqawa ma'aqiliha, da kuma mafi ƙarfin ma'aqiliha, maɗaurarta. Ita wa ita abin da ya shafi gumaka tana da babban matsayi, tunda a masjidin haramu fa suke, wasu har akan tsoron Ka'aba da Hubal da wane ne da su irin Manata da Thalithatul Ukhra, bayan yan ƙananu na gari. A cikin masallacin Maka kawai guda 360 aka ce gumaka, an lura. Sannan kuma da na kowace anguwa da nata, na yan unguwa, kowane gida da nasu. An lura, yan in ka fito zaka je daga unguwa ko zaka je kasuwa, sai ka bi ka gaida ubangijin unguwa, ka ce a taimaka maka, kasuwa zaka ayo ciniki, bayan ka gaida na gida. Sannan kuma kowa yana da nasa a cikin ajihu. Shine har wani ya taɓa cinye nasa, aka ba mu tarihi wata rana yana ba da labari, Yace yayi abubuwa guda biyu, ɗaya yana sa shi kuka, ɗaya yana ba shi dariya. Mai sa shi kuka shine baya son ya mace, aka haifa masa ya mace ta ɗan yi wayo daidai irin kaman bari mu kwatanta da Zainab. Ina Zainab take? Bata zo ba ko? Da ya titin da na wasa, aka yi mata wanka, aka yi mata kwalliya, kawai ya zo babata tun da ta haife ta take ɓoye ta. Sai wata rana ta ɗan ɗaga ta ɗan yi kamar dai irin Zainab ɗin nan. Kawai aka yi mata wanka, an ɗan mata ɗaure ɗaure, aka yi mata kwalliya car car, ka san ƴaƴan Laraba ga gashin na tana kaɗa. Yana shigowa gida ya dara, ya ce da matarsa wannan fa, ya ta ce ta shiga uku ta lalace. Wannan cikin da na ce ma ya ɓare ai shine cewa ta yi masa cikin ya ɓare da ta haifi yar. Sai ya ce to shikenan ba matsala. Sai ya batta. Da ya dai bai je da sai ya ce ta zo ta raka shi unguwa. Ta ce kai wa Allah. An lura in ta san Allah a lokacin. Ka ban min yata ina son ta. Ya ce unguwa za mu je mu dawo. Shine da ya je ita bayan gari sai ya ɗauki fartanya ko magirbi. Yana haƙa ramin da zai saka ta, ƙasa tana bullo masa a gemu. To wannan goge maɗin da take ci shine ya tsaya ma a rai. Yadda yake cewa ƙarfin rashin imanin da yake tunawa sai ta kuka. Tana in ƙasa ta bullo mai ta ce baba ƙasa. In ta bul, ka san mutumin da bai saba haƙi ba, ƙasa takan shiga ma ido. Da ta shiga mama ita ta bushe masa. Amma da idan ya ɗan fito sai ci gaba da haƙa ya mai zurfi. Kuma ya kama ta ya ƙudin ne hannunta ya danna ta a rami. Ya sa ƙafa ya take ta dan ma ta ɗago ya mai da ƙasa. Ya rufe. Ita ce ake cewa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. An lura? To shine ya ce wannan yana daga cikin abin da yake bata masa, yake caza masa ƙwaƙwalwa. An ce ma ya taba idan ya faɗi wannan gaban manzon Allah, sai da manzon Allah ya ce zaka iya gane inda ka binne ta? Ya ce eh. Aka je da shi kuma gaban manzon Allah ya ce nan ne. Manzon Allah ya mata magana ta tashi. Ya ce mata, ya mata wa idal mau'udatu su'ilat ɗin ma nan ma akwai wannan tambayar da manzon Allah ya mata. Me kika yi? Babanki ya kashe ki. Ta ce a tambaye shi gashi nan. Me tai ma? Ya madaga goganka ya gum ya kasa cewa da manzon Allah komai. Sai manzon Allah ya ce to kina da buƙata yanzu mu koma maka mu ci gaba da rayuwa tare da ke a duniya? Ta ce ina neman afuwa ya Rasulullahi, zama na a aljanna nan ya fi mu. Sai ce to shikenan koma inda kika fito. An lura? Amma kin yafe wa babanki? Sai ta shiru. An lura? Sai ta shiru ba ta yi min magana ba. Saboda ai ba ita bace ba. Ita da ya kashe ta in ta ce ta yafe ai ya zo ya kashe sai zazara daga baya. Karatunmu ne na makaranta. Kuma kan wata ce mun waye malam? Je ki makaranta ki nemi malam. An lura? Ya zo ya kashe sai da zara daga baya. To kaga daman aikinsa ne kashe 'ya'ya mata. Kuma akwai kanwar sayyidina Abubakar. Kuma shine ya makanta ta. Radda lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu sai take ta kuka. Ta ƙi ta shiru, ana ce mata Atika. Da ya zo ya lallaɓo ya lallaɓo, kasan jarumi ne bai tsoron mata. Ya lallaɓo ya lallaɓo ya sanda. Kawai sai ya kutube ta ido. Sai idon ta ya tsaya ta zama mai ido ɗaya da shi ta rasu. Shi wannan makashin sai da wannan da ya binne yar tasa. In mutum ya sani a tarihi to shi ne. In ma baka sani ba to ka je ka bincika, amma ba za mu ce ma ga da ya kashe sai da zara. An lura? To kaga wannan kenan ko? To sai batun abin da ya shafi me guda biyun da nace zan kawo. Yawwa, sai batun yawwa cinye Ubangiji ko? Yawwa, ya cinye Allah ya sha ruwa. Amma ba Allah gaskiya fa. Na sana ajihu da nace akwai ubangijin Ka'aba, akwai na anguwa, akwai na gida, akwai na ajihu. To na ajihun wata ran ya je anguwa da shi, an ce ya yi shi ne da abin da ya shafi a dabino, wani kaulin kuma aka ce irin abin nan da ake murzawa a yi kilishi. Ka san nama in ya horu aka dan gyara shi kilishin nan bai shi. To shi da shi yayi sai tafiya yunwa ta kama shi. Gashi gari da nisa, sai dan dubi kafa ubangijin ne ya shiru da ya ce kai, can aka ji mai ce Allah ka gani dai halin da nake ciki matsala ce. A ramin hannu ɗaya sai balle hannu ɗaya, hannun Allah ɗaya ya cinye. Aka ji mai kuma ce har yanzu dai da sauran Allah kai haƙuri, kaga dai matsala ce ta gama, ƙara ara mun ɗaya hannun, ya ƙara balle ɗaya hannun Allah ya cinye. A haka da sai da ya ko tsire ubangijin nan nasa can da ya ƙarshe ya ce to Ubangiji sai dai kai haƙuri in naje na yi wani yunwa, Allah gana gani dai abin nan matsala ce ta kawo, ya cinye Allah nan gaba ɗaya ya sha ruwa. To ya ce wannan shi kuma dariya yake bashi, wancan yana bashi to sai ya sa shi kuka, wannan kuma dariya yake, ya cinye Allah ya sha ruwa. To ka gani ko? To kaga saboda haka abin da ya shafi gumaka kenan. To ita sai da Khadijatul Kubra ba da daga cikin masu, to shine ma'aqilha, ma'aqil gurin da aka yi ajiye abu aka kulle shi fi Makka al-Mukarrama, a garin Makka Mukarrama, fil Masjidil Haram, kun ji ko? A Masjidil Harami haythu tujtama'ul asnamu, inda aka tattara gumaka. Inna ma taqifu, inna ma taqifu Inna ma taqifu. Me waje ko kun yi? Innaha kai. Innaha taqifu fi rihabin baiti. Sai da Khadijatul Kubra tana tsaye a rihabi baitul harami. Bahaushe ne ce haraba, amma asalin suna shine rihab. Sai Bahaushe ya juya ya ce haraban masallaci. To rihab ake cewa. An lura? Rihab. Kuma a larabci ma akan iya cewa hairaba, amma dai rihab ɗin shine rihabul baitul haram, a haraban masjidil harami, kalfa Muhammadin, tana tsaye bayan manzon Allah, muwahhidatun, tana mai kadaita Allah, sajidatun, tana mai sujada, litatahhuril baiti, domin a tsarkake wannan ɗaki, min rijisil awfani, daga dattin gumaka. Wa tu'linu an hadha shi'ari, sai da Khadijatul Kubra tana shelanta, shine ilani, tu'linu an hadha shi'ari, tana shelanta wannan slogan, shine shi'ar, slogan at-tauhidi, slogan na me? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah alwaliyillah, shine slogan na at-tauhidi, na tauhidi, al-mu'abbar ma'a zawjiha annabiyu, wanda abin fassarawa ne tare da mijinta, abin lura tare da mijinta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ibn ammihi, da dan amminsa, alladhi a qaddara lahu, da dan amminsa wanda aka kaddara a gare shi. Aka kaddara me? An ya aluwa katafa Muhammadin, ya hauka faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kaddara Imam Ali ya hauka faɗar manzon Allah, ya miƙe tsaye sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine ya aluwa. An lura ko ya alu ma zaka iya cewa. Sai ke cewa yawmal fatahi, ranan fatahu Makka, fa yuhtimu ko yuhatimu al-awthan, ya rugurguza gumaka, kama hatamaha abuhu Ibrahim, kamar yadda babansa Annabi Ibrahim ya rugurguza ta, min qablu, tun kan wannan rana, inda har mutane suka da suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wane ne wa iyayen gijin mu haka? An lura? Suka ce wa innahum lamina zalimina, wai azzalimi ne. To Annabi Ibrahim shine ya rugurguza gumaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci Imam Ali taka kafadar sa ranar fatawa Makka, ya ce ya ruguzo su Hubal da abin nan. Kuma an ce da manzo Allah ya fara umarta Imam Ali, takani ka turo gumakan nan, ya ce ya Rasulullahi, kafata ba za ta iya taka kafadar ka ba, sai dai in duka ka taka ni. Dubi ƙarfi fa irin na Imam Ali, me cire ƙofa Haibar da hannu ɗaya, ƙofar da mutum 40 ne suke iya buɗe murfin su rufe, shi ya ciro ta hadda filar da aka kafa dirkar, ya jefar da ita, 40 sai kasa ɗagawa. Amma da manzon Allah ya ce to duka, manzon Allah yana ɗora kafa ɗaya a gafaɗar Imam Ali, ya ce ɗaya Rasulullah, daga ba zan iya ba. Ku duba ku gani ba. Sai manzon Allah ya ce to ai na man na san ba ka iya ɗauka ta ba, amma tunda ka ce shine. Sai Imam Ali ya yarda. Manzon Allah ya duka, Imam Ali ya hau kafaɗarsa, sai ya miƙe tsaye, ya ce ya turo su Hubal da sauransu. To shine da kuma mu'ujiza ce nan ma, tunda kamar yanzu fa a je jikin mahallacin Fage, Malam Badar, a ce Malam Turi ya ce ka taka nan ɗansa, ya miƙe tsaye, abin da za a ciro can ne wajen da ake sa su nan a jikin hasumaya. To a nan ne ba ya ce Imam Ali ya turo, ko da ka taka shi a wajen. Amma da ya taka, sai manzon Allah ya ce masa ya ce ai ba ma gumakan ba ya Rasulullah, ina son taba sama zan iya taba, ga ta nan an kusa sama ba, ina son taba can sararin zamaniya zan iya tabowa, saboda ita ma an matso da ita. Kun lura? Saboda mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi, ya hau saman da ba saman ta. An lura? To saboda haka abin da ya faru kenan. Muna yi a gurguje ne ko dan na san karatun din mai rabas ne, dan dai kawai dai ko. To shine yake cewa yau mu fatahi, ranar fatawa Makka, fa yuhtimul awthana, yar gurguzo gumaka, kama hatamaha abuhu, kamar yadda babansa Ibrahim alayhi salam ya ruso ta, min qabl, kafin. Innahu, ya ce, munzarun garibun, wannan sabon abin kallo ne ala ahli Makka. Innahu munzarun garibun, wannan sabon ku faɗa mana muji. Na'am, kamar na ji an yi gyara. Okay, to innahu munzarun garibun, ya ce wannan sabon abin gani ne ala ahli Makka, wajen mutanen Makka. Muhammadun wa kalbahu Khadija, ga Annabi Muhammadu, bayan sa ga Sayyida Khadija Kubra, wa Aliyu, da Imamuna Ali, yu'adduna salata. To kaji ba sabon abin ganin, ga Annabi, ga Khadija, ga Ali suna yin sallah fil masjidil harami, a masjidil harami, raki'ina sajidina, su yi ruku'u su yi sujada, lillahi, ga Allah, al-ahad, shi kadai, shi kadai. Innaha menene? Bawwabatu thaura. Wannan ita ce bawwabatu thaura.
Mabuɗin juyin juya hali a garin Makka. An lura me ya saura daga bautar gumaka zuwa bautan Allah? Ba a taɓa ba da bautar gumaka ake, sai gashi an zo an kabbara sallah, an yi bautar Allah ɗaya. To shine aka ce innahu ay innaha bawwabatu thawra, ita ce mabuɗin thaura alal wathaniya, akan gumaka. Yanzu bawwabatu thaura ce, yanzu bautar Allah za a yi. Wa muntalaqu taghayyiri, kuma mabullar sauyi shine dai tagayyiri, canji. To mu koma baya. Yabo a ni ma haka, ni ma na kaddara da dai na ɗauka karatun namu zai iya gamuwa yau, amma da yawa. To sai ke ce mana ina wajen ma? Yawwa, qala ibn al-athir, ibn asir ya ce ata Jibril alayhi salamun nabiyya, malaika Jibril aminci Allah ya tabbata gare shi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Awwal ma atahu lailatul menene sabati, farkon zuwansa a daren Asabar, ranar Juma'a, daren Asabar, wa lailatul ahadi, da daren Lahadi. Summa zahara lahu, sannan ya bayyana a gare shi bi risalatin lahi, da saƙon Allah, yawmul ithnin, ranar Litinin. Fa allamahu wudu'a, ya sanar da shi alwala, wa salata, da sallah. Wa allamahu iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, sannan ya sanar da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Wa kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 40 sanatan, a lokacin manzon Allah yana da shekara 40 cif cif. Summa kana awwalu shay'in faradallahu min shara'i'il Islami alaihi, sannan ya kasance farkon abin da Allah ya fara fallantawa min shara'il Islami, daga shari'ar musulunci, alaihi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine iqraru bit tauhidi, furta tauhidi, kalmatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah alwaliyillah, wal bara'atu min al awthani, da kuma kuɓuta daga bin awthani. Allura sannan me? Wassalatu, sannan da sallah. Wa anna salata lamma furidat, amma ita sallah lokacin da aka fallanta ta alaihi, a gare shi, atahu Jibrilu, malaika Jibril ne ya zo, wa huwa bi a'la Makka, manzon Allah yana kan tudun Makka. Bari mu faɗa da haka ko ai an gane. Fa Hamza lahu bi biqatin fi nahiyatin alwadi, Hamza yana tare da shi a wani bigire, fi nahiyatil wadi, a wani ɓangare na daji. Fanfajarat fihi ainun, sai idan ruwa ya bullo. Fatawadda Jibrilu, sai malaika Jibril ya alwala. Gun ba rijiya, kawai ga ruwan garai fiwo wata yana fitowa bulbul bulbul. Allura to shikenan, sai malaika Jibril ya alwala. Sai yake cewa wa huwa yanzuru ilaihi, manzon Allah yana kallon sa, liyuri hu kaifa tatahuri lissalati, dan ya gwada masa yadda ake yin alwala dan ayi sallah. Summa tawadda rasulullah, sannan manzon Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi da iyalan gidansa ya alwala misluhu, misalin yadda Jibril yayi. Summa qama Jibrilu, sannan malaika Jibril ya tashi, fa salla, ya salla bihi, tare da annabi. Wa sallan nabi sallallahu alaihi wasallam bi salati, manzon Allah ya salla irin sallan malaika Jibrilu. Summan sarafa, sannan malaika Jibril ya juya ko manzon Allah ya juyo. Wa ja'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Khadija, manzon Allah ya zo wajen sayyida Khadijatul Kubra, ga sallah ga sako da dumudumin sa. Falam fa allama hal wudu'a, ita ma ya gwada mata yanda mala'ika Jibril ya gwada masa ya alwala. Summa salla biha, sannan ya sallah tare da ita, ya ja ta ta bi shi. Fa sallat bi salatihi, sayyida Khadijatul Kubra ta yi sallah da sallah annabi. Ka yi sallah da sallar mutum shine kai in ya ce Allahu akbar ka ce Allahu akbar, in yayi ruku'u kai ruku'u, ma'ana ya zama shi alliman. To shikenan. Fasallar bi salatihi wata wasala Khadijatu sairi, sai da Khadijatul Kubra ta yi muwasala na ta yi ittisalin rayuwarta khalfa Muhammadin, bayan manzon Allah, ma'ana komai na rayuwarta ya zama tana kwafa daga manzon Allah, duk abin da yayi shi take yi. Sai me? Sai ce mana a tawakaba masiratuhu, sai da Khadijatul Kubra ta kwafe ta narke a cikin irin rayuwar manzon Allah, shine tawakaba. Tawakaba shine ta nitse a cikin irin rayuwa, komai na in ta magana ka ce annabi ne yayi magana, in ta mu'amala da kai ka ce annabi ne yayi mu'amala da kai, daɗa daɗa gashi nan da sauransu. Sai me? Wata rasama khutahu, sannan sai da Khadijatul Kubra ta siffanta khutahu. An ce mana la tattabi'u khutuwati shaytan ko? Yawwa, to shine aka ce mana sai ta riko da koyi da abin da ya shafi rayuwa, khutahu, taku na manzon Allah, ma'ana ta bi bayan manzon Allah komai. Ta tahadda ma'ahu diyanatu qaumiha, tana inkarin addinin mutanenta tare da annabi, shine ma'ahu din. Kama tahaddat Maryamu ibnatu Imrana, kamar yadda Maryam Imrana ta rinka inkarin addinin mutanenta.
Ka gani ko? Wa Asiya binti Muzahim, kamar yadda Asiya binti Muzahim ta rinka inkarin addinin mutanenta, ta tahaddar shirki, tana inkarin shirka, wal wathaniya, da bautar gumaka, fi auji azumatiha, a tsoruwar ruwan girman darajar gumaka a lokacin nan. An lura, ta ce a ita sam. Yawwa, yawwa, wani misali zan ba da, amma bari in bashi kamar kai mana tsauri ko. Fi auji azamatiha, a tsororuwan girman darajar gumaka, amma ita ta fito ta ce ba ruwanta da ita, a ce la ilaha illallah. Ke ma kin fara zagin sahabbai ta. Wa fi aqwa ma'aqiliha, da kuma mafi girman ma'aqiliha, inda ya kame an sace hankalin mutane. Nan ma an ƙara mana da wannan matsayin ta a inda aka ɗora ta akan saman guma. To da matsayin da suke da shi a farfajiyar zuciyar kowa, an kama zukatan mutane da su da farfaganda da falalarsa. An faɗa in za a yi ruwa a ce yau gumaka sun ce za a yi ruwa, a kawo raƙumi 1,100, a kawo sa 1,100, tumaki da waye da kaji da ƙwan kaji adadin miliyan 1, a ce to duk za a abin nan. Amma an kawo, ina ake ajiya? Gaban gumaka? Yawwa, wanda ya ce gunki ya gaya masa shi ake tattarawa sha da sai ya kai gida. To kaga tun daga wanda ya ce gunkin nan ba Ubangiji ba ne, baya wata magana. To kaga shanu za su tsaya, awaki za su tsaya, tumaki, balle kwan kaji duk. To kaji, to shine. To saboda haka sai kama hayaniya. To shi yake ce mana nan sai da Khadija Kubra ko, yawwa, yawwa, matsayin ma'aqaliha ne ya jawo ko ma'aqiliha, mazauninta a cikin tunani da hankalin mutane sun karkata kan su fi Makkatul Mukarrama, a garin Makka a bar girmamawa, fil masjidil harami, cikin masjidil harami, haizu tujta ma'ul asnamu, inda aka tattare gumaka gaba ɗaya, kullum ana zuwa ziyara. Innaha taqifu fi rihabil baitil harami khalfa Muhammadin. Sai da Khadija Kubra tana tsaye a harabar masjidil harami bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muwahhidatun, tana mai kadaita Allah, sajidatun, tana mai sujada, litadahhuril baiti, domin tsarkake baitul haram ɗin nan, min rijisul awthani, daga dattin gumaka. Wa tu'linu an hadha sha'ari, sai da Khadija Kubra kuma tana bayyana wannan slogan at-tauhidi na kadaita Allah, al-mu'abbar ma'a zawjiha an-nabiyyu, wanda yake abin koya daga mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ibn ammihi, da dan amminsa, alladhi qaddara lahu, wanda aka kaddara a gare shi yayi mai an yi aluwa katafa Muhammadin, ya hau kan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yawmul fatahi, ranar fatuhu Makka, fa yuhattimul awthana, ya rugurguzo gumaka, kama hatamaha abuhu, kama yanda babansa Ibrahim, Annabi Ibrahim, ya rugurguza ta min qabla, kafin nan. Innahu ya ce manzarun garibun, wannan ɗazuna ce manzarun ko? Yawwa, manzarin abun kallo ne, garibun, bako, ala ahal Makka, a wajen mutanen Makka. Menene abun kallon? Yace Muhammadu wa khalfahu Khadija, ga Muhammadu bayansa ga Sayyida Khadija, wa Ali yu'adduna salata, da Aliyu suna ba da sallah, fil masjidil harami, a masjidil harami, raki'ina sajidina, su yi ruku'u su yi sujada, lillahi, ga Allah, al-ahad, shi kadai. Innaha, ya ce mana menene? Bawwabatu thawra, ita ce mabudin juyi, alal wathaniya, akan bautar gumaka, wa mun talaqu taghayyiri, da kuma flashin na juyi na sauyi, shi ma tagayyiri, canjin bauta. To daɗa nan gun muka ya da zango, satin da zai zo ɗan karatun mu zai zama ɗan bigil ne. To insha Allah wannan shine da yake kuma satin da zai zo kila zai mana daidai da abin da ya shafi zikira ta wafatin Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. To da yake ta iya ba lalle satin da ya samu zai zo ɗin ba mu samu, in ma ya samu kuma baya yawa magana akan Sayyida Khadija Kubra ko salamullahi alaiha. Wafatin Sayyida Khadija Kubra sam da yawa za ka ga mutane sukan yawan yin magana, wasu ma sukan ce to menene ya sabbaba wafatin Sayyida Khadija Kubra? To shikenan, a alal aƙalla a takaitaccen jawabi muna iya cewa abin da ya sabbaba shahada, za mu ce, a na Sayyida Khadija Kubra shine tsare su da aka yi a Shi'ibu Abi Talibin alaihi salam. Shi'ibu Abi Talib kamar yanzu a ce unguwan Alasawa ko unguwan Dambazawa ko Goron Dutse ko Rijiyar Lemu. To Shi'ibu Abi Talib unguwa ce kamar a ce Markas. An lura, yana Markas ko yana layin Markas, ko a ce Shi'ibu Gelle su. An lura, kamar lokacin da su Buratai la'anatullahi alai, ƙarƙashin jagorancin Buhari la'anatullahi alai, Da suka zo Gyalle su, a ce duti suka raba, suka kewaye anguwan Gyalle su kacokaf, suka hana 'yan Zariya su yi mu'amala da 'yan uwa na cikin Gyalle su, aka hana 'yan uwa na cikin Gyalle su rinka fita suna sayi da sayarwa a cikin Gyalle su, har ya zama komai da kuɗin hannu da abincin ci sai dai dangi na jini wanda suke ake samun hikimomi, ake ta hanyar dabara da satar kafa ake iya shigowa cikin Shi'ib Abi Talib a kawo gudunmawa. Kuma da haka har ya zama ma komai ya ƙare. Sai da Khadija Kubra da aka tsare su, kaga ita ka ta fara mai kuɗi ce, duk garin Makka ba iwa ita. Amma wa'annan adadin mutanen, kamar yadda a ce a Zariya da aka killace mutane a Gyalle su ko, to a ce akwai wani katafaren mai kuɗi a cikin yan uwa, a ce gajo gab, a ce a duk Zariya, muƙaddara kan mu ce Najeriya, tunda in ma mun yi wazanin duk Najeriya ne lokacin, ai Maka ita ce Maka ko. In ka ce Maka, kamar a ce duk Abuja ba mai kuɗinta. To a ce duk Abuja ba mai kuɗin wannan mutumin aka killace yan uwa, duk sai da komai nasa ya ƙare, hatta kayan gida da an sayar kayan gida, tunda an gaya mana kafet ɗin da sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada a kai, ko fulo babu a kai. Kuma ya zama menene za a ce masa, irin kamar a ce masallacin ƙazamai ana itikafi. An taɓa shiga masallacin ƙazamai ana itikafi ko budu budu biya yi ƙasa, ko ana biki a gidan yawa, ko ranar bikin ko ranar suna, za ka ga tsakar gidan ko da tayal wannan tsakar gidan ya ga gani yanda yake zama. To haka wajen yake daƙarƙa. A nan sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada. An tsare su lokacin da manzon Allah ya fara kira da shekara 10 aka tsare su, suka shekara 1 nan tsare, bayan ko in ce shekara 9, tunda sai da Khadijatul Kubra ran da suka cika kwana 1000 cur da tsare su, rannan ta yi shahada. Sai dai Abi Talib kuma ran da aka cika kwana 997, kaga dubu ba uku kenan. Ran da ya cika kwana 3, ran da ake ukun sai dai Abi Talib da shahada, rannan sai da Khadijatul Kubra ta yi shahada. Abin ya haɗa wa manzon Allah biyu, shi yasa ya kira da shekara, ya kira ta da amul huzni. An lura ko? To shine wannan abin da ya faru. Kuma rishin ɗaukar halin da annabi yake a ciki shine yasa suka yi shahada daga ita har Abi Talib, domin su mutane ne da Allah ya su dan baiwa manzon Allah gudunmawa. To an zo sun shiga wani yanayi wanda ba abin da suke iya dafawa manzon Allah da shi. Ƙarshe ma shi ya koma yana kulawa da al'amuransu, saboda baƙin ciki ya ishe su, ba su da abin da za su taimaki manzon Allah da shi. Sai dai Abi Talib ya yi shahada. Mutanen Makka suka dinga ta munna da kaɗe-kaɗe, sun samu ƙofa za a shiga afka manzon Allah. Ana nan kwatsam sai da Khadija ita ma suka ji an ce ta yi shahada. Aka shiga kaɗe-kaɗe da bige-bige da kiran mara mata, wanda a yanzu a Hausa ake fassara a ce goro. An lura a aramil, in aka ce armal mutum, mutumin da matarsa ta mutu, armila matar da mijinta ya rasu. Ta haka suka rinka kiran manzala da armil, ana ihu yara, ana ihu, ana ye ya ba shi kenan yanzu bai da mata kaza da sauransu. Kuma ita ce sunnan dai ga ta nan ta yaɗu. Kamar bare da muke magana, wasu ke cewa wai ya za a yi, ya za a ce ma ita ce ta zo har yanzu. Na ce to ya za a yi a ce cika ciki shine ya zo har yanzu? Tsakanin cika ciki da wannan abin da aka yi shekara 51, shekara ta 61 ne aka yi waƙiya ko? To wannan shekara 10 ne da fara yawan manzon Allah wahayi ai. Shikenan ma hijira ce dama shekara 60 daidai za mu ce da ɗaya tsakanin shahadar Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha da waƙiyar Karbala, shekara 61 ne daidai. To ya aka yi sunnar Karbala ta yaɗa har zuwa yau ana yin ta ko mun ƙanƙantar ta? Za ka yi mamaki an ce sunnar tashe ta wanzu. Kuma sannan in haka ne, me yasa ba Ashura, munnar Ashura sai ranar 10 Tasu'a da Ashura ga watan Muharram? Me yasa shi ma wannan ba a yi sai ranar 9 ko ranar 10 ake fara tashe? Wannan ma ya isa, shi ma aya ce. Sai ranar 10, ranar 9 da daddare zaka ji sun fara, saboda gobe su ma Tasu'a da Ashura suke yi, sannan kuma sai a ɗore sai iya inda abin da ya faru. To alal akalla kaga wannan kenan. Sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha a nan ne ta shahada. Kuma yanda muka karanta tarihi yanzu kun gani yanda aka kawo mana a addinin nan ka cokaf ita ce farko, kuma ita ma'asumiya ce iktisabiya. Kamar yadda manzon Allah ya ce mana, a maza da dama sun kammala ko a mata nawa ne zai kammala? To kammala a wajen manzon Allah shine mutumin da bai taba saba Allah ba tun da ya zo duniya. To wanda bai taba saba Allah ba tun da ya zo duniya, mai sunansa?
Ma'asumi. To saboda kada wani ya ɗaga hannu ya ce kaji sun ce sai da Khadija ita ma ma'asumiya ce. To kar ka suma malam ustazu. Lura? Kar ka suma malam ustazu, saboda ai ismar in ka lura su a wajen su hatta annabi ma ba ma'asumi ba ne. Su masu musun wannan din, to a wajen su annabin ma ai akwai wasu yan kurakurai da suka kawo suka ce yana yi. To isma ta tabbata. To kaga tunda manzon Allah ma ba ku yarda a matsayin ma'asumi ba ne kammalalle, to dan an ce wata ta kammala, kaga in kun yi inkari dama ba da ku muke magana, muna magana ne da masoya manzon Allah na haƙiƙa. Kuma tana ji yana ji, yanzu ma suna nan tare da mu. Kila wani ya ce kun ji ko? Duk yaudarar mutane suke sai cewa annabi yana nan. Ko kun ga annabin a wajen? An lura? Wa haka yake sai kaga annabin a wajen? To shikenan je ka rinka musu, ya zo ya gaya ma. Eh, ya ce muna nan mana. Kake musu? Ko? To saboda haka wannan shine alal akalla abin da ya faru. Sai da Khadijatul Kubra, a mu ba za mu ce musulunta ta ba. Tana intizari ne na bayyanar manzon Allah. Ta san da zuwansa, tana da ilimi akan bayyanar manzon Allah. Kamar yadda manzon Allah yake da ilimin, ya san shi annabi ne, yana jira a fara masa wahayi ne, ya isar da sako zuwa ga al'umma. Da mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah wahayi, alwalallan da aka yi da sallah da aka yi, sai da ya furta man sai da ya musuluntar da annabi. Kaga ba musuluntar da annabi ba. Sai dai in za a ce manzon Allah ma mala'ika Jibril ya zo ya musuluntar da shi. Ya sa shi ya alwala, ya suka yi sallah, ya goya masa sallah. Sannan ya zo gida ya musuluntar da Sayyida Khadija. In ko ba haka ba, yanda mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah abin da ya sani, haka nan manzon Allah ya kawo Sayyida Khadija Kubra abin da ta sani, ta imtidadi akai. Kuma kuna ji yanda aka ba mu labarin cewa ta narke rayuwarta, ta kwafe manzon Allah, duk inda take ka ganta ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, komai da komai nata. Kuma Allah ya mata gamdakatar yanda ta yi rayuwarta tun tana budurwa kafin su yi aure da manzon Allah. Wannan ita kanta wannan rayuwar ma'asumiyar rayuwa ce, domin babu gyara a cikinta. Kuma irin wannan rayuwa da ta yi tun kafin bayyana annabta, kafin ma su yi aure da annabi, da irin yanda ta gwada ƙauna ga manzon Allah, ta gwada tana son sa da budurcinta, haka nan ake so duk wata cikakkiyar budurwa mumina ta tare da annabi da iyalan gidan annabi ta kasance budurcinta ya kasance a haka. To ballantana kuma in aka ce aure, su biyun nan su ne a wannan musuluncin namu da muke a ciki. Ba wata mata abun koyi a zamantakewar aure ko ƴan mata kanta kanta kafin ta yi aure, in daga Sayyida Khadija sai ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Amma ba wata mata a wannan addinin aka sa mana ta zama mana abun koyi makwafi a rayuwa a auratayya Sayyida Khadija kuma zamantakewar da ta zama na Allah. A matsayinta na budurwa yana saurayi, yanda suka yi soyayya kafin a yi aure ita ce abun kwafa a wajen duk wani matashi musulmi mumini da matashiya musulma mumina salamullahi alaiha. Ita ma Sayyida Khadija Kubra din an lura, shi yasa ma ake ce mata salamullahi alaiha. In ka an ce radiyallahu anha, to wannan daga abin da masu combating ne. An lura, suka yi combating lower, ba ma normal quality ba, lower ma suke. Radiyallahu anha aina ai wushe nan dan Fulani ya je maka da yawa ko? Aka je masa Alhaji ya ce kai haba wushe nan baka she mun Allah ba, annabi jo annabi jama ko? To ya je maka da yawa ai. Kowa ya je Alhaji ake ce mutum kuma ya je da yawa ya kamata ya canza suna, ya canza ko? To shine, to saboda haka Sayyida Khadija Kubra in ga an ce radiyallahu anha, ita ma yake kyakkyawa addu'a ce, kuma alhamdulillah mun gode. Amma dai ba nan ne matsayinta ba, an sako da ita ƙasa ne. Kamar yadda ake cewa Maryam salamullahi alaiha, haka ake cewa Khadija salamullahi alaiha, haka ake cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wannan dada alal akalla wannan kenan rayuwar Sayyida Khadija Kubra da shahadarta a Shi'ibi Abi Talib ranan 10 ga watan Ramadana shekara ta 10 daidai bayan barewa manzon Allah wahayi da abubuwan da suka biyo baya. Ba wata mata a bar kwafa kamar yadda na faɗa, a bar koyi, wadda kuma ta ba manzon Allah gudunmawa, har manzon Allah yake cewa addini bai tsayi ba sai da dukiyar Khadija da takobin Imamuna Ali da kariya ta Abi Talibin salamullahi alaihim ajma'in. An lura? Sannan abin nan, ayar da muka karanta a cikin Suratul Rum ɗin nan, inda Allah ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yace har nake cewa akwai malaman da suke fassara cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfasikum azwaja, babbar ayar Allah da ya halitta muku azwajan, mata, min anfasikum, daga zababbun matanku. Manzon Allah sai da aka ita ce zababbiyar matar mutanen Makka gaba ɗaya.
Kamar yadda ga manzo Allah ya zama Muhammad al-Amin, haka ta zama at-Tahira sayyida Kubra salamullahi alaiha, sayyidatu Quraish ko sayyidatu nisa'i Quraish. Min anfasikum kenan in mun fassara da fassara wasu malamai da suke cewa zababbun abin da ya shafi a mata. Kuma kamar yadda manzon Allah ya ce rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Imam Ja'far Sadiq salamu alaihi ya ce manzon Allah ya fassara min azwajina ana nufin sayyida Khadijatul Kubra, ka gani ko, wa dhurriyyatina sayyida Zahratul Kubra, sayyida Zahra salamu alaiha, qurrata a'yunin shine Hassan da Husaini, waj'alna lil muttaqina imama ya ce Imam Ali salamullahi alaihi ake nufi. To kaga azwajina jami'i, kan wani yaji an ce min anfusikum azwaja a cewa ana nufin di iri ɗaya ne. Khalaqalakum min anfusikum azwaja, daga jinsin ku na mutum da mutum aka yi muku mata ko zababbun mata. An lura? To daɗa wannan kenan. Sai ya zamo wannan rana ta 10 ga watan Ramadana ita ce ranar shahada sai da Khadija Kubra. Amma da daɗewa mutane daman gaske ba su sani ba. Sanda aka fara ma wasu suna ta mamaki har a cikin yan uwa. To a jira mana sai ya yi magana, ban san ya yi magana ba. Wanda sai ɗin ma kai shi yasa ga wani ɗan rigima ma bai san ma sai yana yin, bai sauraron jawaban sai. Sai ka ji kawai mutum ya kama rigima da abu fu hu, sai an kama ya ce ai ban san yayi ba. An lura ko? To sai zamo sai daga cikin jawaban da suka yi akwai jawabi da suka yi na wanda a cikinsa ne muka tsinci adadin shekarun sai da Khadija aurenta da Annabi. Shekara nawa zai ya faɗa an kun taɓa ji? Da nawa? Manzo Allah shekara nawa? Da shekara nawa ya girme sai da Khadija kenan? Ya girme da shekara 1. Ta bakin wa muka ji? Malam Zai ya fi zahur. Kuma yayi jawabin ne ranar wafati na Sayyida Khadija, kuma ya kawo cewa tana daga cikin wanda aka yi wa kai ba ma wanda aka zalunta irin Sayyida Khadija Kubra a al'amarin wannan addini na musulunci. Yace daga cikin zaluncin da ake mata shine dan fara mata tsufa, cewa ta girma manzon Allah da shekara 15, tana yar 45, yana ɗan shekara 25 suka yi aure. Sai malam Zakzaki yake cewa alhalin shekarar ta 24, shi manzon Allah ne da shekara 25. Mu kuma a wajen mu malam Zakzaki kamar yadda nake cewa sunansa kafin littafi. Ko mun ga abu a littafi, abin da muka ji a bakin malam Zakzaki shine muke ɗoruwa a kai. An lura, domin abin da babbai hango yana daga zanne, yaro ko ya hau menene ba zai hango ba. To alal akalla wannan shine, kuma wannan ita ce sai da Khadijatul Kubra, kuma wanda Allah ya azurta shi da wannan baiwa ba ƙaramin falala bace ba. An lura? Kuma alal akalla zan yanke mana a nan batun sai da Khadija, ko zan kawo mana ayoyi da ake gani ko saboda ƙara ƙarfafawa. Akwai batun wata baiwa Allah kwanan nan, ina jin gidansu ma kamar an ce duk ko ƴan ƙungiya ne, ina jin kun ji saƙon da ta faɗa, ta ɗan da aka dame ta a gida sai ta ɗan yi relief haka, sai sanyi da al'amarin sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha. To shine sai rannan sai da Khadija ta zo ta same ta, take ce mata yaya kika daina al'amarin raya lamarinmu alhalin na tsaya miki? An lura? Ta ce na tsaya miki, ba wanda zai iya nasara a kanki, ki ci gaba da abin da kike na me. Kasantuwarta na mai damuwa da kishi ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a bar koyin maza da mata. Kun gani ko? Na ɗaya kenan. To sai zaman tana cewa a sati da ya wuce, ina ga wace rana ce, Juma'a ce ko Alhamis ce, muka je ake wannan display din na wafatin sai da gare ranar Lahadi ne ko? Ka gani ko? Gab da ana azumin nan ya to shigowa. To bayan ta ina ga mun dawo ne ba daɗewa, daga cikin wanda suka yi bidiyo kwabar na wajen da hotuna da aka yi, sai ya zamo ɗaya a ciki da ya dawo gida ya kamu da rashin lafiya, kai ya ma dai rasu. Alal aƙalla mai tada ɗan jirgin nan, an lura? Mai ɗan tada jirgin nan, wani saurayin nan, yawwa shi fa mu yawwa muhuzin. To sai zamo ya kamu da rashin lafiya kuma ya rasu, kuma aka kama kuka a gida, an yi sallama, an yi komai. Can yana kwance, an nutsu ana shirin ya za a yi a kama a shigo a kama jana'iza, sai a ga ya miƙe tsaye da izza ya ce ni ne Aliyu bin Abi Talibi. Musalla Muhammad gaban iyayensa gaba ɗaya sai ya miƙe ce ni ne Aliyu bin Abi Talibi.
Babansa ce, wane ne kai? Kace ce ni ne Ali bin Abi Talib. Ta ce ya zan yi in gane? Ya ce mata ɗanku ba zai mutu ba saboda yaron kirki ne, yana tare da kaza. Ya ambata masa su Badaru kuma a gaban iyaye. Lokacin kuma a gida ana ɗan ganin cewa yan yujin nan yan fitina ne, yan yujin nan kaza kaza, kuma a gidansa an ɗan yadda ma da yana fuskantar matsaloli. Sai ga Imamu Ali da kansa ya zo ya ce namu ne, muna tare da shi, ba zai mutu ba, zai tashi. Wa ali Muhammad. Ya ce musu kuma zan tafi, ya musu sallama, yana tafiya sai ya bashi gashi ya farko daga mutuwar, amma ya dawo a matsayinsa na mara lafiya. Kun lura da wannan abun? Akwai wata aya da muke nema da ta wuce wannan. Ɗazu a tafsiri muka gama batun cewa abin nan wa ƙin waje haka ladina ne fa ko wala an ya ce yawman la maradda lahu minallahi, la maradda lahu minallahi, yawmun la maradda lahu, sai an je da shi waje fa ya sha iska. Yawmun la maradda lahu minallahi ita ce ranar mutuwa ko ranar kiyama. Ashe akwai masu dawo da mutuwa in ranar mutuwar mutum ta zo su ce an fasa. Kafin wanda za ta zo ba kowa, an ce idan Imam Mahdi ya bayyana da Annabi Isa suka bar duniya, ai sannan ne za a yi tashin kiyama ko? Amma inda tashin kiyama za ta zo, in dai ƙa'im yana nan zai iya cewa an fasa. Kuma a ƙarƙashin wannan za mu iya ƙarfafa wannan magana da manzo Allah yake ce mana laulam ya baka mina duniya illa yawman, ko da za a kasance duniya ba abin da ya rage mata sai wuni ɗaya, aka ce la tawwala Allahu zalika al-yawma hatta yazharu Imam al-Mahdi ajalla ta'ala farja au kama qala alayhi salam. Ko da duniyar nan saboda dogon lokacin da za a ɗauka Imam Mahdi bai bayyana ba, da zai zama yanzu saura wuni ɗaya ne daga yau date ɗin duniya ya ƙare. Allah ta'ala ya ce to ba za a tada duniyar ba sai an ƙara mata kwanakin da har sai ƙa'im ya bayyana ya yi abin da zai yi alƙawarin da Allah ya ɗauka, sannan za ta tashi. Ashe tashin kiyama ita ma in ta zo akwai wanda za su iya sawa a fasa, kamar yadda in mutuwa ta zo akwai wanda suke sawa a fasa. Mun kawo na Imam Hassan, mun kawo na manzon Allah a nan da ya je bakunci wani gida, ko wanda da ya je bakuncin gidan sai ya zamo mai gidan yana da 'ya'yansa guda biyu sun tasa sosai kamar irin wannan ga yana ya leƙo ta windo da shi da ƙana, to ashe yana da ƙane. Sai suka ga an kama rago an yanka manzon Allah an gyara za a yi abincin walima, annabi ya ce zai zo gidan yau so ne. Sai shikenan sai ya zama tana cewa aka yanka rago aka gyara aka yi komai. Shi wannan yayan ya ga yadda aka yanka rago, shi ma sai ya yanka ƙanansa da wukar da aka yanka ragon, sai ya ɗauka ya yanka ƙanan nasa, kuma ya yanku kuma ya mutu. Sai ya zamo ga bushara annabi zai zo, ga yaya ya yanka ƙanansa. Matar gidan da mijinta maimakon su ruɗe sai suka yi ƙoƙari suka wanwanke jinin, suka ɗauki gawa suka saka ta a wani ɗaki suka ɓoye, ba ma fuskar su kuma ba su gwada manzon Allah ba. Shi ma ɗan aka ce kaka yadda ka ga annabi. Sai da manzon Allah ya zo aka zauna aka fito da abincin walima lafiya lau, ba wani alamar da yake nuna wani abu ya faru a gidan nan. To manzon Allah ya san yaran da aka raba abincin, sai ya ce ina ƙananka? Sai uwa ta kalli uba, uba ya kalli uwa, aka kalli ƙanan, kai masa bayani, kowa ya zuba masa ido, kai ya faɗa. Aka yi shiru. Sai manzo Allah ya ƙara cewa ina ƙananka? Ka san yaran da musamman wanda suke gaban almajiran manzon Allah da biyayya, tunda babansa ya ce da babansa kai ya faɗa, ya shiru. Ina ƙananka? Sai manzon Allah ya juyo da tambaya kansu, ina ƙanan wannan? Ai mun bayani. Sai suka ce masa ai ga abin da ya faru, wannan ragon da muka yanka kaji kaji ya Rasulullahi yanda aka yi. Shine sai ya ɗauki wukar ne ya je yanka shi, yanzu haka yana ɗaki a yanke, saboda ba ma so mu gaya ma sai an gama komai, ba ma so mu taya ma da hankali. Sai manzo Allah ya kalle shi ce je ka ce da ƙarin naka ya zo in ji. Lura ana musalla ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan sai ya tashi ko ya tafi a guje gidi gidi gidi, ya je ya faɗi sunansa, ka zo in ji annabi. Sai ya taso suka to da ya fito ba wani alamar yanka, in banda uwar ta gani da uban ba ta za ya ƙarya ne, kamar yadda ake cewa ƙarya ne ba a harbi malam Zakzaky aka ba. Wannan da ya ce wannan yaron aje a taso shi, shine ya ce malam Zakzaky ya taso, shine ce duk abin da aka yi masa ya tashi. Yan uwa nawa aka yi irin wayannan abubuwan, maza da mata? Ko jiya a karatunmu na kawo wanda ya makance mutumin durbin dai, ana sallah Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da yake idan yana buɗe ne ya fara kira. Duk asibiti an auna cewa idan ba zai buɗe ba. Amma ana kammala sallar la'asar, ya ce sai ya ji an yi haka da hannu akan idansa. A sai ce sai ya ga yana ganin limamin da ya masa sallah. Sai ya dubi dama ya ga yana ganin yan cikin jami'i. Ya ce jama'a ina fa ganin ku. Suka ce aha, ba wannan wace magana ce. Ya ce wallahi ina ganin ku, gashi nan liman kayansa kala kaza kaza. To take dai sai ya ɗauki waya, Allah ya taimaka waya ta buɗe dake, sai ya kira ni. Ya ce malamin zan nace na muka gaisa. Ya ce ni ne wani na a durbin dai wanda na makance a wajen tattaki. Yanzu nan muna gama sallar asar, kaji kaji yanda aka yi, kawai ji ne an taɓa min ido, idan nawa ya buɗe yanzu. Ina wannan mahaukanan da suke ƙaryata malam Zakzaki? An lura min qabla an yati yawmun la maradda lahu min Allah. Ranar da ba mai juyar da ita daga Allah, rasulun min Allah ko imamun min Allah, su ne suke iya canza wani abu wanda wannan abun daga Allah yake. In ba so ba wanda zai canza in ba irinsu ba. To mutum ya riƙi addini kafin zuwan mutuwarsa ake nufi. An lura? Ko kuma kafin tashin kiyama. To kaga sai da Khadija Kubra salamullahi alaiha, ta dalilin ta wannan bawan Allah ya mutu. Imam Ali ya zo ya yi zuhuri da ruhinsa, da ya tashi magana ta izza, ni ne Ali ibn Abi Talib. Kun taba ganin jawabin Imam Ali na ko a mufakara da ake yi, ko maganar da yake da Amr bin Abdul Wud ɗin nan? Haka ai maganar Imam Ali ba kasala. To haka ya bayyana a jikin wannan bawan Allah, ya ce ni ne Ali bin Abi Bakar. Ta ce eh. Ya ce ni ne Ali bin Abi Talib. Ta ce ya zan yi in gane? Ya ce yanda zaki ki gane din shine ɗanki ba zai mutu ba. Yawwa, sannan na manta da wani abu, a cikin ƙwaya idansa sai rubutun sunan ya Ali ya bayyana, wanda kuma da babu. Allah. To wannan ba ƙaramin aya ba ce ba.
Wai shi yanzu yana yi.
Yana nan yanzu a raye, la salam.
Kuma An mai sutura.
Ya kamata. Ya rasu zai ana shirin za a yi sutura, amma Allah madaukakin sarki kaga abin da ya faru. To kun ga jama'a, ku riƙe wannan abin da kyau, a riƙe wannan al'amari na Sayyida Khadijatul Kubra da mazlumiyar Sayyidi Abi Talib amman manzo ba zaɓin Allah ne, yi ne na Allah, ka gani ko? Saboda haka babu alfahari, ba wani illa iyaka dai in mutum ya dame ku ne ku ce kuma ba laifin ku ba ne ba. In laifin ne to ka kwada man an ce a gidan yana fuskantar matsaloli. Yanzu kuma sai ta dalilin wannan Imam Ali ya zo ya kwaranyar da matsala, kaga ya zo da kansa ya yi belinsa. To wannan irinsa ne duk takurar da ke ciki akan wannan al'amari. Kai dai abin da ake so ka kasance mai kyakkyawan ɗabi'u, mijinki ne, baba ne, yaya ne, ko ma saurayi ne za a aure. Kuma dama kamar da ya zama a cikin ka'idan su yan gurub da ake ko mace ko yarinya, sai in mace mata aure ce sai da yardan mijinta. Na ɗaya wannan ya wadatar idan ya zama tana da miji. Idan kuma ba ta da aure sai da sanin baba da baba. In kuma ba baba da baba, wakili. Sannan in ta tasa an fara neman aure, wanda ya fara neman aure aka tsaye da maganar aure tsakanin ke da shi, sai da saninsa da yardarsa, don kada ya ganki a cikin yan gurbin sai da Khadija Kubra ya ce bai yarda ba. In ya ce bai yarda ba, ba rigima zaki da shi ba, ki ce to shikenan. Kina cewa kin ki, yana iya ce miki to dama wannan ba mata da da'a kenan. An lura hatta da wanda yake neman ki da gaske kina son sa yana son ki, to in ya bujiro miki da nuna bai fahimci wannan abin ba, to ke zaki ɗauki mataki irin na sai da Khadija Kubra domin ya fahimce ki ba da matakin rigima ba. An lura? To kaga duk irin waɗannan matakan da kuka ɗauka ya dace. Lokacin da muka je shi wannan shooting, zamu ce masa ko display, lokacin da aka je na lokacin da na zo gida zan ɗauki kaya zan yi tafiya ne dama, sai ina shiga gida sai aka bugo min waya, sai aka ce min wane wane, aka faɗi sunan wani ya baro garin su yau kwana ko sati ne ma lokacin, suka ce ya ce yana tare da NUG channel, kuma ya ce Najeriya ma za su bari, kuma ba da yadda babansa ba. Yaya aka yi? Nace wane wane, eh, daga wani gari ne, wakilin UG ne, ya baro gidansa amma kuma ba tare da sanin babansa ba, amma ya wai ya buga waya gida ta hanyar wayar wani amma ba da muryarsa ba. Wancan ɗin ne yake wakiltarsa, wai ya ce a turo masa 50,000. Wani lokacin ya kira ya ce a turo masa 100,000, zai samu aikin da duk wata zai dinga ɗaukar 150,000 50. Ƙasan ma za su bari, wai NUG ne suka haɗu gungu za su bar ƙasar, ko har ƴaƴan mutane mata koya a kai. To aka yi sa'a sai ya kira ni, da ya kira ni na ma yi rikodin saboda danga ba ka san mu ba ma kwai sai da zakara ko Yauwa, na rikodin na ajiye saboda gaba. To shine sai na ce haka aka ce, to ka ƙyale ne, zan samu masu ruwa da tsaki, dan ni ba ni ne UG ba, ni suna na Uzairu Badamasi, amma zan tuntuɓi masu al'amarin UG. Amma a yadda na san tsarin su, zai wahala a ce an yi haka. Babu ba mai saba wa iyayensa a cikin su, ba ma sa tafiya da irin wannan, domin tafiya ce da ake so ta yi albarka. Matuƙa ko mutum yana da asakala tsakaninsa da babansa ko babarsa ko wani nasa, to ba ka da albarka, kuma ka haɗa tafiya da shi, to ka sa rashin albarka a cikin tafiyarka. Saboda haka wannan lazim ne ya zama mutum yana kaddara iyayensa. In mai miji ce, ta zama tana kaddara mijinta, a ɗauki mataki na inda ya dace. To sai na zan samu Malam Madaru, na ce masa, Malam Madaru, ga wani kaza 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 da ya gari kaza. Na farko mutane akwai shi a nan gun a wajen display? Ya ce a ce to ɗaya kenan. Shi ya ce yana tare da yuji har kwana 7 baya gidan babansa. To dan ma dai Allah ya sa namiji ne ko kaga da ɗan dama dama har kwana 7. To shikenan sai ya zama tana cewa a na lissafa masa abin da aka gaya mu, sai na bashi lambar yayansa da ya kira, na ce to kira shi kai masa bayani rabanka da shi, rabanka da ganinsa, ba ma ya tare da ku wannan kwana 7 da aka faɗa. A ba ya ce amma Malam Badar ya ce a turo masa lambar shi wanda ya kira, ya ce a turo 150 ɗin da 50,000 ɗin, a turo masa lambar da za su yi magana. To ban sani ba zuwa yanzu, dan ban ƙara mata dan tunda ya ji wani ɗinsu, na san na wuce wajen, kuma yanzu ba sai na ƙara wata magana. To kaga irin waɗannan abubuwan, wannan ka'idar tana da kyau wajen bin su, ta inda ko a wani gari ne wani aka ce ya baro gidansu ko wata ta baro gidan babanta ba da sanin iyayenta ba na farko, ba da kuma tuntuɓa daga su wakilan group ba cewa za mu yi program kala kaza, wance kaza ta ce za ta zo, da lamun cewa ku in ta taho tun daga can, in ta taho ana communication, a ina ta sauka, da ta zo su waye suka tarbe ta, tana samun kubul. Tun da kwanaki an yi wani na mu'tamar ko akwai wanda suka taho daga wani gari, ita ma ba zan faɗi garin ba in case ko, amma ita ma ta sai ta sauka a wani waje har ta kwana. Shine ha da Malam Badar ya gana ce to lalle a dakatar da ita, ko kuma ta kai mutane ina ne ta kwana, gurin waye, su waye, gidan su waye. Kuma an je gidan aka tuntube su, a kira iyayenta a ji dangin su ne, suna da alaka da ita. Kamata in mutum ya to ya zo gun da ya zo, in ya tashi zai koma ka koma. In za ka zo unguwa da ya gida, to ka tabbata ba wannan program din ne ba, da an gida da ka baro shi ba wannan program na sai da ka je ka to ba. Amma ka rabe da program din sai da Khadijatul Kubra saboda halin tsaro, ba dan tsoro ba, a zo daga nan ka wuce ko ki wuce wani waje, wannan duk bai dace ba. Kamata ya in mutum ya to zai gida, ya to program ne, da kin zo in za a yi posting na farko fara program, yan garin ku, yan gidan ku ganki ga gidan kin zo wajen program. Da an kammala an tashi, an gani mun tashi misalin ƙarfe kaza, yan garin nesa kowa akwai gejin da ake sawa. Har ma lokacin da kika hau mota zaki tafi gida, kina iya ɗaukar hoto, yanzu ƙarfe kaza da kaza za mu taso a mota. Kaga yan garin ku sun san gejin da mota take zuwa, ko in mota ta samu matsala a hanya, sai ki ɗauka sai ki tura, ki ce ko ki dawo waya, ba mun zo gari kaza yanzu, motar mu ta samu matsala gari kaza. In ya san yan uwa na garin, sai ya kira wakilin yan uwa na garin, ya ce da akwai yarinya kaza a guri tasha kaza, da Allah ya za a yi, sun taho da motar, motar ta lalace, ga duka alamu kila sai sun kwana ana. Wakilin yan uwa na garin sai ya turo wakilci a zo a tafi da ke. Wannan duk ina gaya muku ne sai ya zamo mun waye, an lura, saboda kaucewa sharrin masu son su soki sai da Khadijatul Kubra ko su yaƙi wannan tafiya. Kawai ya zamo mutum zai yaƙi al'amarin ne haka kawai siddan sadara. An lura, ka san wani ma ya ga hoton wannan display ne, ya ce yan yoji channel yan mata kawai ake harka da su. Kaji kila ina jin irin mayin matan nan ne, shi kawai hoton yan mata ya gani. Wani ma kuma ɗauka, ya ɗauko ya zo mun ɗin wasu, ya ce yan matan ma ba a ɗauka kowa a aikin yoji sai kyakkyawa. Kaji ko haka fa ya rubuta. To ku duba, to kuma ai duk bakin mu ba ne, kyawun waye ba Ibn Abi Talib ya bayyana a jikin mutum. To kika sani in kin doshi wani wajen za a baki matsala ko wata za ta miki rashin kunya, sai ya ta bayyana a jikinki. In kin je kawai ta kama girma ta rinka wayo wance yo a su ne masu tare mana. To amma kaga dole sai mun tsarkake kanmu ko yawwa. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan da mutane suke, ya kamata a ce an ɗauki matakin da baka taimaki maƙiyinka ya zage ka ba. In ya ga dama kawai ya zage ka, ya ma mai da kai zogale ko, amma dan ƙashin kansa, ba dan yana da wani dalili da ya dogara da shi kayi ba. Amma ganin mata fululu, in dai daman al'amarin ba na sai da Khadijatul Kubra ba ne ba. To saboda haka Yanzu aka fara, sai dai ya haƙuri ko kuma ya fashi ya fashe. Yawwa, in kuma yana son sarakuta da Sayyida Khadija Kubra ne, to sai ya magana. In Sayyida Khadija ta yarda da tarbiyyarsa, tunda ya ce duk yan group ɗin Sayyida Khadija duk kyawawa ne, to alhamdulillah, kyawawa masu kyawawan hali, dama haka uwarsu take ko. To in kana so ka zo ka haɗa sarakuta da Sayyida Khadija Kubra, in an yarda da ɗabi'unka, ka dace irin wanda zaka auri 'yar Sayyida Khadija ne, to sai ka haɗa sarakuta da Sayyida Khadija Kubra, sai ka riƙe ya zama amana. An lura? Ƙila wani ya ce kana nufin eh, in dai ka zo cikin group ɗin nan ta dalilin Sayyida Khadija kaga yarinya, to ko ka ƙi ko ka so, daga cikin sarkanka akwai Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. An lura? To daɗa wannan dai shine abin da ake kawowa. Shikenan, da zan ƙara wani abin na fasa, sai wata in ta kama. An lura? To saboda haka yanzu za mu yada zango a nan, mu karanta ina littafin addu'a, mu karanta addu'a, mu karanta ziyara, Allah ya biya buƙatu. Na'am, yawwa, wannan ne mai ita ma tana ciki ko? To insha Allah to zai zamo Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To wannan shine alal akalla batu akan Sayyida Khadijatul Kubra. Allah ya ba mu albarkacinta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأجل الأكرم المخزون المكنون النور الحق البرهان المبين الذي هو نور مع نور ونور من نور ونور في نور ونور على نور ونور فوق كل نور ونور يضيء به كل ظلمة ويكسر به كل شدة وكل شيطان مريد وكل جبار عنيد ولا تقر به أرض ولا تقوم به ويأمن به كل خائف ويبطل به سحر كل ساهر وبغي كل باغ وحسد كل حاسد ويتصدق لعظمته البر والبحر ويستقل به الفلك حين يتكلم به الملك فلا يكون للموج عليه سبيل. وهو اسمك الأعظم الأعظم الأجل النور الأكبر الذي سميت به نفسك واستويت به على عرشك. وأتوجه إليك بمحمد وآل بيته. أسألك بك وبمن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضي حوائجنا وحوائج من أوصانا بالدعاء من الرجال والنساء برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أم المؤمنين. السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين. السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا أول المؤمنات. السلام عليك يا من أنفق مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصره من استطاعت ودافعت عنه الأعداء. السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل. والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد wa ali Muhammad. To Allah ta'ala ya albarka, ya sa mu cikin bayinsa da yake yantawa a wannan wata mai albarka, alfarma annabi, iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah bari mu lallaba.